Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jami'in DSS sun kama tsohon gwamnan Malam Nasir El Rufa'i nan take bayan fitowarsa daga ofishin hukumar EFCC a daren ranar Laraba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na karuwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. A daren ranar Laraba hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta kama tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i jim kaɗan bayan EFCC ta sake shi daga rikon kwanaki 2 da ta yi masa. El Rufa'i ya kasance a hannun EFCC tun ranar Litinin kan zargin almundahanan kuɗaɗe, inda aka ba shi beli da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai dai jami'an DSS da ke ɓoye sun yi masa kwanton ɓauna a haraban EFCC, inda suka yi awon gaba da shi zuwa hedikwatar su da ke Asokoro, in ji rahoton The Cable. Kama El Rufa'i da hukumar DSS ta yi yana da alaka da zargin cewa ya sa an ringa saurari tattaunawar wayar mai baiwa shugaban kasa shawara kan harkokin tsaro NSA Nuhu Ribadu ba tare da izini ba. A ranar Litinin DSS ta shigar da kara a gaban babban kotun tarayya da ke Abuja kan zargin aikata laifukan yanar gizo. Ranar Juma'a El Rufa'i ya yi ikirarin cewa ya ji muryan NSA yana ba umarni a kama shi lokacin da yake filin jirgi. Hukumar DSS ta ce kalaman nasa sun tabbatar da cewa ya san an yi leken asirin sanarwar babban jami'in tsaron kasa, wadda hakan ya sabawa dokan Cyber Criminal Act na 2024. Masu shigar da karan sun ce matakin nasa ya raunana tsaron ƙasar Najeriya baki ɗaya. Wannan dambaruwar ta samo asali ne tun a ranar Alhamis, inda El Rufa'i ya yi musayar kalamai masu zafi da jami'an tsaro a filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja. Wasu shaidun gani da ido sun tabbatar da cewa an ƙwace fasfo ɗin El Rufa'i kafin magoya bayansa su fito su hana a tafi da shi, kamar yadda rahotannin Legit ya nuna. Premium Times ta rawaito cewa Nasir El Rufa'i dai ya taɓa zama babban aminin shugaba Tinubu, amma alakar su ta yi tsami tun bayan da aka kiransar da shi a matsayin minista. A halin yanzu dai El Rufa'i ya fice daga jam'iyyar APC ya koma ADC, kuma ya lashe takwabin aiki da sauran 'yan siyasa domin ganin Tinubu bai zarce ba a 2027. Har yanzu dai tsohon gwamnan na jihar Kaduna yana fuskantar bincike kan zargin batar da naira biliyan 423 lokacin da yana gwamna. Wannan kama shi da DSS ta yi ya nuna cewa tsohon gwamnan zai fuskanci shari'o'i masu yawa a lokaci guda, yayin da ake jiran sanar da ranar da za a gurfanar da shi a gaban kotu. To masu sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.